Wai wace irin rayuwa ce shahararren mawaƙin Najeriya Naira Marley yake da har ma wasu ke kiransa da Sheikh Naira Marley? Da Naira Marley ya ƙaurin suna wajen yin waƙoƙin batsa da kuma yin bidiyo waɗanda suke ɗauke da alfasha a ciki. Da haka Naira Marley bai bari kansa ya murfi ba, yana ci gaba da aikata wasu abubuwa waɗanda ke baiwa mutane da dama mamaki, musamman musulmai. Ɗaya ce daga cikin 'yan biyu da Allah ya baiwa mawaƙin Najeriya, wato Naira Marley. Da baiwa dama daga cikin musulmai mamaki bayan da aka ga 'yarsa tana yin tunatarwa game da addinin musulunci.
Alaikum guys, I'm going to be giving you guys a couple of tips on how to handle everyday life in Islam. Number one, make sure to always do your salah on time. Number two, make sure to read your Quran at least 20 minutes per day. Number three,
Ina faɗar cewa Naira Marley ya kasance ba wai jahili bane game da addini, hasali ma mahaddacin Alƙur'ani ne. Da wasu dama daga cikin bidiyon suka sha bayyana lokacin da yake karatun Alƙur'ani. A wannan watan Ramadan da ya gabata sai da ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Instagram. Faɗar cewa idan aka ga musulmi ya aikata ba daidai ba, kada a zargi addinin musulunci, a zargi wannan wanda ya aikata laifin. In musulmi ba ta ko ina ne ya bi ya zama daidai ba, amma addinin musulunci daidai yake kuma cikakke ne. Burge dama daga cikin musulmai ta yadda aka ga Naira Marley ya yi tsaitsayin daka wajen ganin cewa ƴaƴansa sun samu ilimin addinin musulunci. Da dama ke faɗar cewa Naira Marley baya ikirari kan cewa abin da yake aikatawa yana kan daidai. Sai wasu dama daga cikin musulmai ke ci gaba da yawa Naira Marley addu'a kan cewa Allah ya shiryar da shi. Ko ya kasance ba jahili bane akan addini, yana da ilimi, face yanayi ne kawai ya sanya shi ya koma haka. Shi mai ra'ayi game da wannan rayuwar ta shahararren mawaƙin Najeriya, wato Naira Marley? Mu haɗe comment section. Allah ka mana jagora.